Ina ganin duk wanda ya ce gwamna bai yi wani abun a zo a gani ba a wayannan shekaru 4 da ya yi, ganin ya kamar dai bai ba dan jihar Zamfara ba ne ba. To saboda in dai kana cikin jihar Zamfara, akwai abubuwa waɗanda zan ɗan kama guda uku ko huɗu waɗanda mai daraja gwamna cikin shekara 4.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
Sunana Bashiru Sani CCO, kuma ni ne state PRO na masu harkar waya na Union of Communication Zamfara State Chapter, kuma ni ne chairman na Gamji GSM Village da ake harkar wayoyi nan sabuwar kasuwa, kuma ɗa na jam'iyyar APC nan jihar. Alhamdulillahi, ina son in bayyana ma ainihin shi kan shi gwamnan jihar Zamfara, Dr. Muhammad Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, Shantimar Daular Usmaniya, jagaban jihar Zamfara, cewa tsakani da Allah wannan tahiya tashi akwai gyara cikinta. Shi yasa ni ga ya kamata ba na iya kaiwa wurin shi, ya kamata in nemi kafafen sadarwa wanda ka iya kaiwa gare shi domin in isar da saƙona ta wannan hanya wadda zai ji don ya holga daga kwana bisa ga zaɓen da za a yi. To mai girma gwamna, ni saƙon da nake so in isar na cewa tsakani da Allah waɗanda a kusa gare shi manyan 'yan siyasa, tsakani da Allah ba su wasu ba su gaya mashi gaskiyar abun da jihar Zamfara ke ciki. Saboda tun lokacin da aka ce an tsayar da Dauda Lawal Dare a matsayin ɗan takarar jam'iyyar, a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, da ta Dauda Lawal Dare, mu muna tare da al'umma, kuma muna shiga ƙauyuka, kuma muna mu'amali da mutane. To mu mun san akwai matsala mu da a cikin tare da mutane, amma wasu manya ba za su gaya wa mai daraja gwamna cewa akwai matsala ba. To shi yasa ni ga cewa ya kamata in hito in ga yi ma gwamna akwai matsala.
Kamar waɗanne matsaloli ne?
Matsalolin da annan tsakanin da Allah yawancin mutane ba za su ba su tare wannan gwamnati tamu.
Me yasa?
To abin da yasa wasu daga ciki magoya bayan gwamnatin tsakanin da Allah ba su iya taimakon na ƙasa gare su, balle ita wannan gwamnati a samu ta ci gaba. Misali, muna da kwamishina nawa jihar Zamfara, amma in ka ƙirga su, ƙirgaggu ne waɗanda suka iya ɗaukan nauyin mutane su yi unhwani da su, su tallafa musu kuma su biya musu kuɗin karatu. To ƙirgaggu ne waɗannan mutane. Misali, kamar akwai kwamishina Yazid, tsakani da Allah yana taimako, yana nuna kishi ne na shi ɗan jihar Zamfara ne, kuma yana ɗaukar matasa. Yanzu haka ya biya ma fiye da mutum 1,800 makaranta, wanda mu kowa duk wanda a Gusau ya san da haka, duk wanda a jihar Zamfara ya san da haka. To kaga ire-iren wa'yanga. Sannan akwai kwamishina na Local Government and Chieftaincy Affairs, shi ma S Dambo, tsakanin da Allah shi ma yana ɗaya daga cikin jigogi na wa'yanda a tare da gwamnati wa'yanda ke taimaka mata. Kamar ciyaman na party, shi ma na san wannan ƙoƙarin yana iya kai ne akan ya ga jihar Zamfara ta kawo cigaba, ko kuma mai daraja gwamna ya ga ya samu ɗaukaka daga inda yake. Akwai Bashir Yuguda, kwamishina na kuɗi, shi ma yana ƙoƙari ne, sai Spano Yuguda, sorry, Spano Yuguda yana ƙoƙari akan ya ga shi ma ya ga an kawo ma jihar Zamfara ci gaba. To ire-iren waɗannan gaskiya su ne ɗaya suke ƙoƙari ga gwamnatin ga, amma wasu da in ka ƙirga su kusan kwamishina nawa ba su iya komi, ba su iya taimakon kowa. To ya za a yi jihar Zamfara ta ci gaba? Sannan gwamna bai iya zagaye duk jihar Zamfara ya ce zai taimaka musu. Su kuma da an kawo mukamai, ya kamata a ce suna ɗauke da mutanen da suka iya taimakon gwamna.
Duk wannan bayanan da kake kana yi ne dangane da muƙarraban ita gwamnatin jihar Zamfara. Kamar ita gwamnatin karan kanta, menene nata matsalar idan su suke da waɗannan matsaloli?
To gwamnati tsakanin da Allah ni ban ga matsalar ta ba, saboda mai daraja gwamnan jihar Zamfara Kowa ya sani cewa duk Najeriya babu wani gwamna wanda ya hishi samun matasa aikin yi. Misali, yanzu haka akwai mun kowa SA cikin matasa, mun kowa SA ga Najeriya nan jihar an kowa muhimman duk matasa ne ga sunan aka ɗauka. Yanzu na ina gaya ma ranka yaɗe, nan da 2027 za ka ga matasa ne za su yi gwamna, za su yi wasu abubuwa, saboda ya dasa matasa, ya iya ka ƙoƙari ne, illa dai makaraban ne abba su nuna cewa ilalle an taimake su, taimake wasu.
To, ganin cewa ya sauke nauyin da ya rataya a wuyan shi, yanzu me kake da buƙatar ya yi domin ya magance wannan matsala?
Ni yanzu abun da ɗaya buƙata ta, ina son mai daraja gwamna ya mai da hankali kan matsalar tsaro, saboda mu ceto 'yan uwanmu wayanda a ƙauye.
Kafin mu je ga matsalar tsaro, su waɗanda ainihin an ba su mukamai ba su taimaki al'umma ba, wani hanya kake ganin ya kamata ya bi domin ya ainihin jayo hankali su ya tilasta su bisa neman mashi al'umma?
To, tsakani da Allah, hanya guda ce: a taimaki waɗanda suka iya taimakon al'umma. Ni shine kawai, duk wanda an ka san bai iya taimakon al'umma, to a ɗebe shi a sa wanda ka iya taimakon al'umma. Kamar waɗanda ni kira ma, tsakani da Allah suna san ni shaidu ne kuma ga ne suna iya kayyansu akan taimakon al'umma. Sannan ga DG Protocol BK, akwai permanent secretary wanda a higher education, Kabiru Attahiru, shi ma na san cewa jajirtacce ne kuma mai neman ma jihar Zamfara ci gaba, don ya taimaki yanki ne kuma ya taimaki jihar Zamfara gaba ɗaya.
To, idan muka dubi ɓangaren, ka taɓo ɓangaren tsaro, a kamar wane irin wato ƙoƙari kake ganin wannan gwamnati ta yi game da wannan matsala?
To, tsakanin da Allah, gwamna ya yi iyaka ƙoƙari ne, don ban mancewa lokacin da Allah ya bashi wannan nasara ta zama ne gwamnan jihar Zamfara, ya kirawo sulhu wanda kowa ya sani an yi sulhu, an samu kwanciyar hankali sosai. Amma daga baya wasu ɓata gari, ko kuma in ce ɓata gurbi, sun ka shiga sun ka ɓata wannan sulhu da aka yi, aka koma inda ake. Kuma yanzu haka ma akwai tsare-tsaren da nisan gwamna ana yi akan harkar tsaro ɗin. To, ina ganin duk wanda ya ce gwamna bai yi wani abun a zo a gani ba a wayannan shekaru 4 da ya yi, ganin ya kamar dai bai ba ɗan jihar Zamfara ba ne ba.
Saboda me?
To, saboda in dai kana cikin jihar Zamfara, akwai abubuwa waɗanda zan ɗan kama guda uku ko huɗu waɗanda mai daraja gwamna cikin shekara 4 ya yi su. Kamar na farko, na ma magana akan matasan da an ka samu aiki. Tun lokacin da an ka kafa jihar Zamfara, ba a taɓa ɗaukar mutane aiki, wanga ɗauki mutum aiki ba, irin gwamnatin da Bello Muhammad Matawallen Maradun ba.
Ɗauka aiki ko ba da mukamin siyasa?
Akwai ɗaukar aiki, akwai kuma ba da mukaman siyasa, wayanda duk kowane ya taɓa daga ciki. Sannan akwai kowa diba ya san cewa House of Assembly ɗinmu ba haka take ba, majalisar dokoki, kowa ya san ba yadda iskoti take haka ba. Yanzu haka in ka wasu jihohi ka tete wurinsu, za ka ga akwai bambanci bisa ga na jihar Zamfara. Ka diba Government House ɗinmu lokacin ka hanya hau na gwamnati, gidan gwamnati, ka diba da aka gyara shi, aka yi abubuwan da kai kanka in ka shigo cikin jihar Zamfara ka je Government House, ka san ilalle Government House tsakanin da Allah ta canza. Ga Gusau Hotel, yanzu haka ya ba da kwangila an buge ta, ga ta nan an yi nisa da aikin. Ka asibiti waga ta Farida, ita ma ga ta nan ne, insha Allahu ana tunanin kahin ya koma an ida aikin nan. Sannan ga hilin jirgi, wanda duk wa'yan ayyuka ne na ci gaba wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara yi. Ga titin da aka yi nan wurin Zawiya, aka hidda wani kwararo, aka hidda titi. To, shi ma duk abubuwa ne na za a gan cewa ya kawo ci gaba, amma saboda mutane ba su mai da hankali da nasarar da mutum ya samu, sai dai a mai da hankali da illar da mutum ya samu. Wannan shine kawai ni abin da nake gani, mutanen jihar Zamfara su ma shi mai daraja gwamna adalci.
To, wani irin jan hankali za ka ma al'umma da su lura da ayyukan alkhairi a maimakon su lura da kasawa?
Eh, to, kira da zan yi kawai, kai in ka san cewa mutum kake kuma ɗan adam kake, kuma wannan shugaba ne, ka san ya yi aiki na adalci, to ya kamata kai ma ka ga cewa lalle tabbas ya yi ayyuka kaza, ya ayyuka kaza. Ba wai ka ɗauko matsalolin da ya yi ba, ka dibi nasarorin da an ka samu, sannan ka ci gaba da Ka mashi uzuri.
To kamar shi mai girma gwamna, waɗanne irin shawarwari a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC mai goyon bayan tafiyar shi a shekarar 2023 kuma shugaban a masu sana'a waya a wannan waje, waɗanne shawarwari kake da su zuwa ga shi mai daraja gwamna?
To, a nan gaɓar gaskiya ina da shawarar da nake so in baiwa mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ita ce da a tashi tsaye da ƙwari na neman al'umma, saboda tsakani da Allah yanzu muke da daman mu tashi mu nemi al'umma, domin mai daraja gwamna idan ya koma ya yadda ayyukan da ya ayyana zai yi, ya yadda su.
To amma ta wace hanya kake ganin zai bi domin neman al'umma?
E, za a bi hanyar ta ya za a taimaki al'umma, a za a hito a taimaki al'umma, saboda tsakani da Allah wani bi siyasar da aka yi ko kuma masu ba shi shawara suna ba shi shawara ne ga inda aka so a bi, sai kuma su suna yin nan wurin. Misali, kowa ya sani siyasa ya kamata a yi taron huna. Ban mancewa tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari yana siyasa ta ɓangaren ƙananan hukumomi da kuma mazaɓu, yana tallafa masu, domin idan ana kai abu ga garin huna shi zai sa ya kai ga talaka. To amma idan aka ce abu ana ba ƙungiyoyi ko ana ba wani kwamiti kwamiti, to tsakani da Allah abun ba zai kai gare shi ba. Wannan shine kawai nake tunanin cewa mai daraja gwamna ya tashi tsaye a shiga runhunoni domin a tallafa ma talaka, abun ya kai ga talaka.
To amma ciyaman, wata matsala da ake gani a take tattare da wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Bello Matawalle ita ce matsalar biyan albashin ma'aikata, wanda wasu yanzu haka har yanzu suna kuka akan ba a biya su albashi na watan Satumba ba, ko kuma in ce watan Nuwamba, ga kuma watan Disamba shi ma ya kare, har yanzu akwai da ba su samu albashi, da kuma badakala ta ƙarin albashi ana kira minimum wage. Kamar wani bayani za ka ma al'umma su gamsu da cewa ba laifin a mai daraja gwamna?
To, matsalar albashi jihar Zamfara, in dai ma'aikaci kake, in dai ma'aikaci haki na jihar Zamfara, to kai ka san wurin biyan albashi mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari. Saboda zan ba da misali kamar guda biyu.
Da waɗanda ba su samu watan Nuwamba ba da
Eh, shine san ce ma zan baka misali, zan kai gare su. Wato abun da nake gaya ma, tun lokacin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya hau gwamna, ba a kasa yan albashi ba, wanda in ma'aikaci yake ka sani babu watan da ba a yi albashi ba. Amma lokacin da aka sa minimum wage, akwai gyare-gyare ga ministry ministry, wayanda akwai kuma abin da muke cewa ba da file na bincike na file a gano idan ka cancanta mai allabul ɗinka me za a sama. To wannan wata 2 ɗin su ne aka yi ba da file kuma an biya. Yanzu ina ganin cewa wata guda ne kawai abba a biya albashi ba, wanda kuma in ka diba wasu ministry ministry ba su bin ko guda. Ministry ɗin da ka bin kuɗi na wata guda ba su wuce ministry biyu ba ko uku ba. Don haka gaskiya ɓangaren albashi, tsakanin da Allah, mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari. Akwai jihohin kudu waɗanda yanzu haka ana biyar su bashin albashi na wata 6, na wata 5, wasu na wata 8, wasu na wata 4 ana biyar su. Amma mai daraja gwamna ba taɓa bi ne bashi ba tun da ya hau gwamna, sai da aka yi magana cewa za a yi ƙarin albashi, aka je bincike, shine ya kawo tsaiko na rashin albashi, ba wai kuɗin su abbabu ba. Ina jan hankalin ita wannan gwamnati da ta dawo ta rungumi ɗayanta da talakawa da kowa da kowa, a rungume su domin cimma gurinmu na 2023. Wannan shine nake son in jawo hankali, saboda ni kagan nan ne tsakani da Allah tun 96 nika PDP.
Wato 1996.
Kwarai ku, da mai daraja gwamna ya samu nasarar zama gwamna kuma ya ce yana son ya dawo jam'iyyar APC, saboda mun ga manuhohin shi na ci gaba ne muka biyo shi jam'iyyar, kuma muna nan jam'iyyar. Kuma magana gana nika ma, ni ba da mukamin ko guda cikin wannan, ni dan kasuwa ne, amma ina ma gwamna fata alkhairi, kuma ina roƙon Allah ka bashi nasara ga wannan tafiya ta shi. Kuma tun da na dawo ni ce ina yi ne, kuma ba zan fasa yi ne ba. Wannan shine. Wallahi ni ba na buƙatar komi, na yi ne don kawai kawo cin jihar Zamfara gaba, kuma na yi ne don nasarar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ba wai na yi ne don aman komi ba ko don mi. Kamar yadda nan ma bayan, ni dan kasuwa ne. Alhamdulillah, abun da nake samu ga kasuwanci na ya ishe ni, In ci da iyalina har in taimaki wasu. Amma ni wannan ra'ayina ne, ni ga gaskiya na cewa waɗanda ba su taimakon al'umma, to a cire su a sa masu amfani. Yanzu kamar misali zan ma nan Galadima Ward, akwai tsohon kansila Umar Kwacci Dala. Tsakanina da Allah, da ana samun irin su, to wallahi waɗannan mutane su ne ya kamata a ja gaba domin su ka kawo ci gaba na yanki. Lokacin da ya kansila, duk wanda zai indigene kyauta. Ni nan na sha kawo mai mutane ya biya musu admission su je makaranta. Sannan na san mara lahiyar da ya ɗauki nauyinsu ba su da iyaka.